Tambaɗaɗɗe, fallashishe, wadda ya rasa komai a rayuwa. Ƙalu, suka ce, al-muflis fina man la dirham lahu wala mata. Suka ce muflis shine wadda bayi da dirhami, ma'ana ba kuɗi ba kayan kuɗi. Kala, sai ce, innal muflisa min ummati, muflis a al'ummata, matsiyaci a al'ummata, man ya'ti yawmal qiyamati bi salati, zai zo ranar alkiyama da salloli masu kyau, wa siyamin, azumi mai kyau, da kaza da kaza da kaza, wa ya'ti qad shatama hada. Annabi ya ce amma zai iso filin alkiyama ya zagi wannan, wa qadhafa haza, ya yi sharri ma wannan, wa akala mala haza, ya ci kuɗin wannan, wa safaka dama haza, ya zub da jinin wannan. Fayuta haza min hasanati. Annabi ce to sai a ɗiba daga kyawawan ayyukansa a bama wannan. Za a ƙirga adadin gulmansa da abubuwan da kai na cutarwa a kan shi. Ba akwai Suratu Tagabun a Qur'ani ba? Yawma yajma'ukum li yawmil jam'i, sai ce zalika yawmut tagabun.
ليوم الجمع ذلك يوم
Algabnu shine dukan hanci. Sallolinka ne za a yi gwanjansu a ranar, azuminka ne za a yi gwanjansu. Idan aka zo biyan 5,000 da kai zalunci, idan ka ga yadda za a dinga lodan salloli da azumi sosai, saboda mai an yi gwanjansu don farashinsu ya faɗi, kaɗa musu ƙararrawa da. To ka kiyaye hakkin jama'a, ka kiyaye hakkin jama'a, ka kiyaye hakkin jama'a. Duk abin da ka san hakki ne, kafin ka kwanta dama ka yi ƙoƙari ka samar makanka mafita. Amma wallahi ba zai tafi a banza ba. Ba fa wadda ka zalunce shi ba, inda dukiyar mutum za ta faɗi a ƙasa ka tsinta, kaga ba kai ka yanke aljihunsa ba, tsinta kai kuma baka bi ƙa'idar shari'a baka kashe kuɗin, wallahi sai ka biya. Balle wadda ka shirya dabara ka cuce shi, bare wadda ka shirya musamman ka cuce shi. Bashi fa, bashi ba zalunci ba, bashi yana hana kwanciyar kabari, bashi yana hana kwanciyar kabari. Ba wai cutansa kai ba, a da ka biya, da ka biya. Annabi ya ce duk wanda ya mutu a da bashi, ɗaure shi ake a kabari sai an biya tukunna a kunce shi. To ka san har yau kuma wayewan mutanenmu bashi suke tambaya. Wato idan kai macuci ne, ka sani ko 'ya'yanka za su tambayi wa yake bin ka bashi ne, ba za su ce waye babanmu ya cuce shi ba.
Na'am.
Har yanzu mutanenmu iya abin da ake nema, waye waye yake bin mutum bashi.
Na'am.
Wala tabkasu nasa ashiya'ahum, kar ku tauye wa mutane kayansu, dukiyoyinsu. Wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha, kar kuma ku yi barna a bayan ƙasa bayan gyara ta. Tunda Allah ya saukar da shari'a, ai an kawo gyara bayan ƙasa. Bayan kuma ga dokokin Allah, kaza ga yadda za a yi, kaza ga yadda za a yi, kaza ga yadda za a yi, ka sake kawo barna a bayan wannan, Allah ce karku yi haka. Wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha dhalikum khairul lakum in kuntum mu'minin. Yace wannan shine mafi alkhairi gare ku in kun kasance mu'mini. So da kar ka taba tsammanin akwai wani abin burgewa cikin shiga hakkin mutane. Karka ɗauka akwai wani abin burgewa cikin shiga hakkin mutane. Duk waɗannan abubuwa, duk waɗannan abubuwa, ka tashi tsaye, ka tashi tsaye ka yi, ka samar ma kanka mafita. To matsalar mutanenmu shine yanzu fa ba wai yana tunanin abin da ya yi a baya ba ne, yanzu ma bai bar shirya waɗannan abubuwan. Cutan nan, ka cuci wannan, ka danne wannan, tun kana secondary school kake yi. Wai yanzu maimakon mutum ya tashi ya ga waɗancan rigingimu yaya za a yi ya ware, har yanzu kuma yana ƙarawa. Kuma ba abin da zai maka, ba abin da zai maka. Duk abin da kaga ka samun nan, haka da ka tsallake ka tafi kabari. Kuma ba da ka gane duniya ba komai bace, wallahi sai ran da aka saka a kabari. Sai ran da aka saka a kabari.
Haka suke yi, kamar yadda za a zo a taru a ce a zo a haɗu a yi karatu da sauransu. To duk inda ake bullowa suna zaune. Yana zuwa ce ina zaka je gun Shu'aibu ko? Wallahi in muka ji ka taka wajen, za ka ga abin da zai faru. To dama mala'u ne, za mu ji martaninsu. Su ne masu ba da appointment, su ne masu ɗaukan aikin, su ne masu yanka kasuwa in an yi shaguna, su ne masu rabawa. Ce maka in muka ji muka ganka a gun.
Na'am.
Shine wala taqudu bi kulli siratin tu'idun. Kar ku dinga zama akan hanyoyin wucewan mutane kuna musu barazana akan kar su bi Allah, kar su bi Annabi Shu'aib alaihi salatu wassalam. Waɗansu malamai suka ce ku daina zama kuna musu fashi, kuna musu ɓaci. Wata sudduna an sabilillah, kuna masu kange hanyar Allah, kuna masu kange bayin Allah ga barin hanyar Allah. Man amana bihi, wanda ya yi imani da shi. Ma'ana kuna kange bayin Allah waɗanda suka yi imani da Allah, suka yi imani da Annabi Shu'aib daga hanyar Allah. Allah ce ku daina yin haka. Ka san wani shi saddu ne. Eh, saddu ne. Me zai faɗa? Yaya za a yi abin da ake yin ya ga babu abu? Duk waɗannan abubuwa da ka gani, kai idan an ce za a yi karatu kana haba-haba, wani tun bayan la'asar ya zo ya zauna, wallahi waɗansu wokin suke su ga an daina.
Haka ne.
Iya faɗi tashinsu su ga yaya za a yi wannan abun a hana shi.
Mayar musu shi.
To haka ne. Wa yamkuruna wa yamkurullah wallahu khairul makirin.
Allahu akbar.
To Allah ya ce musu ku daina. Gwagwarmayar fa dama tuntuni haka ake yin ta. Yanzu kun ga duk wannan ai maganganun Annabi Shu'aibu ne. To za mu zo ku ji martanin su. Allah ya sa mu dace.
Amin.
Allah ya ce wala taqudu bi kulli siratin tu'iduna wa tasudduna an sabilillahi man amana bihi wa tabghunaha iwajan. Kuna neman ku ga hanyar Allah a bauɗe, a bauɗe. Wa'azi ne, to wa'azin so suke a dinga yi irin yadda suke so. Yadda suke so haka suke so a yi wa'azi. Kuma yana daga cikin ƙauyancin mutane masu irin wannan tunanin. Wato shi wa'azin nan kai sai ka ga kamar da kai ake yi, wallahi mai wa'azin ma wa'azin yana taɓa shi.
Allahu akbar.
Aran ma haka ne ko ba haka ba?
Allahu akbar.
Eh, wani lokaci in ana karatun, shi mai karatun ma matsewa kawai yake. Wallahi ƙarya ne ka buɗe Alƙur'ani ka karanta ka ce wai mutane ne kaɗai. Baka ji Allah sai ya ce ma annabi, ya ayyuhan nabiyyu lima kaza?
Allahu akbar.
Afallahu anka, sai ya ce mishi lima azinta lahu, lima tuharrimu ma ahallallahu laka. To haka ne, matsewa kawai ake yi, kowa ya tashi abinsa. Kai dai in ta shafe ka, ka gyara. Shi kuma wanda ya yi karatun in ya yi ne don kai ɗin, ai da kai da shi Allahn ku ɗaya. Manzo ma za a tsare shi akan wa'azi balle malami. Manzo ma za a tsare shi akan wa'azin da ya yi balle malami. Sannan wa'azi mafi tsada a rayuwa shine ka dinga jin wa'azin da yake taɓa irin munanan ayyukanka. Kar ya zama wa'azi na maka daɗi ne in ya shafi wasu, a'a, wato ka makale ma wa'azi in yana taɓa ka. To haka ne, in yi ce ai habaici ake mishi, tun an maka habaicin ba ya ka gyara ba, shi wanda ya yi habaicin ba shi da Allah ba. Allah ya sa mu dace. Allah ya ce wazkuru iskuntum qalilan, ya ce ku tuna kuna ‘yan kaɗan. Annabi Shu'aibu na tunasar da mutanensa ni'imar da Allah ya musu. Wazkuru, ya ce ku tuna, iz kuntum qalilan, kuna ‘yan kaɗan, kowa zai iya taka ku ya walakanta ku, fa katharakum, Allah ya yawaitar da ku, ya ba ku dama. Wata ilda Kai yaron gidan wani ne, zai aike ka ne ka je ka siyo abinci ko ka yi cefane ka kai mishi gida. Wataƙil kai da yaron motan wani ne, wataƙil da ƙwadago kake zuwa gonan wani ko aiki kake zuwa ƙarƙashin wani. Yau Allah ya baka dama, duk kafi ƙarfin waɗannan. Allah ya ce to ka tuna abin da aka maka. Allah ya ce wanzur abin da suka yi ga ƙarshen su, mutanen Annabi Hudu ga abin da suka yi ga ƙarshen su. To duk kissar da muka zo kanta zaka ji yadda ƙarshen al'amari yake karewa. Wadda kuma suka yi imani suka yi aikin ƙwarai, su ma zaka ga yadda ƙarshen su zai kare. To sai Allah ya ce
وإن كان طائفة منكم آمنوا بالذي أرسلت به وطائفة لم يؤمنوا وطائفة لم يؤمنوا فاصبروا حتى يحكم الله بيننا الحاكمين.
Alqur'ani. Wa huwa khairul hakimin. Ya ce musu wa in kana ta'ifatun minkum amanu billazi ursiltu bihi. Annabi Shu'aib ya ce musu idan wani yanki daga cikin ku sun yi imani da abin da na zo da shi, wa ta'ifatun lam yu'minu, wani ɓangare kuma ba su yi imani ba, fasbiru, ya ce ku yi haƙuri hatta ya hukuma Allahu bainana, har Allah ya hukunci tsakanin. Ai haka ne masra a je tafiya, Allah zai yi hukunci. Amma dai ka sani, Annabi Shu'aib ya ce fasbiru, ku yi haƙuri, mu ci gaba da tafiya akan imani, mu ci gaba da tafiya akan kyawawan ayyuka, su ma su ci gaba da tafiya akan kafirci da munanan ayyuka da zaluntan bayin Allah, hatta ya hakuma Allahu bainana, har Allah ya yi hukunci tsakaninmu, wa huwa khairul hakimin. Allah kuma shine mafi alkhairin mai hukunci. Hakimai hakimai, Allah ce shine mafi alkhairin hakimi, shine mafi duk wani wanda za a kawo hukunci yayi hukunci, Allah shine mafi alkhairin hukunci. Domin shi wanda zai hukunci a anguwanku ko a garinku akwai abin da zai iya buya mishi, Allah kuma ba abin da zai buya mishi. To jama'a, sai mu kwana a nan, sai wani sati idan Allah ya kai mu sai mu zo mu dora. Fa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.